Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin Salinga TV. Yau muna tare da Hajiya Amina. Hajiya Amina, barka da yau.
Yau Malam Salinga, barkan ka dai, da fatan na sami ka lafiya.
A lafiya lau.
Alright.
To masu kallo, za mu tattauna ne dangane da fim ɗin da al'umma suka daɗe suna jira, wato Labari Na. Ban san ko ke ma kina cikin masu jira ba.
Kana cewa Labari Na sai na ji wani irin daɗi.
Yo Allah na, daɗi kashe ni ke da.
Ka san wannan fim ɗin yana tattare da like abubuwan da mutum ya kamata ya zauna ya natsu ya kalla, don akwai lessons da yawa da mutum zai iya ɗauka a ciki.
Wannan gaskiya ne.
Ka san rayuwar yanzu dama kullum kamar makaranta ce duniyar ma kwata-kwata. To a kullum ƙara karatu muke ɗauka.
Wannan gaskiya ne. A yau mun halarci a inda ake ci gaba da ɗaukan shirin Labari Na, wato zango na uku da kuma na huɗu. Madalla. Kuma mun yi dace mun ga shi ainihin babban daraktan fim ɗin, wato Malam Aminu Saira, inda muka ainihin zanta da shi, muka mishi tambayoyi dangane da yanda ainihin wannan fim ɗin yake. Domin farkon ban manta ba, mun tambaye shi ne dangane da ya
Jiha a fim doesn't mean shi fim ba abin da ya kai shi yin cheating. Zan iya zuwa America in yi fim kuma in nuna maka cewa a Najeriya nake. Ko in iya zuwa Saudiya in yi fim in nuna maka America nake. Duk ba wannan ba ne. Fim ɗinmu a garin da ake yi a shi ake yi a cikin fim, ba mu canja gari ba. So location kuma zai iya kai ka kowane wuri, kawai ka samar da abin da kake so shine. In ka gaya wa ɗan kallo nan gari kaza ne, fine. In baka gaya masa nan gari kaza ba ne, fine. Amma abin da muke so dai, garin da muka, duk wanda ya kalli Labari Na, garin da dai ake a nan ba a canja, a script ba a canja gari ba, amma location yakan iya canja maka a gari. Wannan shine abin da zan ce a taƙaice.
Da fatan kun ji daga bakin wato daraktan mu Aminu Saira. Sai kuma ba mu tsaya a nan ba, muka garzaya muka tambaye sa da wani irin kayan aiki suka yi amfani da shi, saboda wannan daga ganin alamu ka gane, daga ganin yadda picture ya fito da sound ma kamar akwai kayan aiki.
Akwai kayan aiki yau ga
Sai muka tambaye shi da wani irin kayan aiki ya yi amfani domin fitar mana da irin wannan kyakkyawan hoto da sound kuma. To ku biyo mu domin ku ji
amsan da ya ba mu ba.
To na farko dai gaskiya Labari Na wancan mun fara shi tun kusan shekara 4 da suka wuce baya. Ba mu gama shi ba sai kusan 2018 har kusan 19 ma muka shiga. To kuma mutane sun yi appreciating quality na hoto, quality na sound da performance na artist ɗin duka da yanayin da aka ɗauke shi. To sai wani muka gani yadda mutane suka karɓe shi, muna buƙatar wancan hoton da aka gani da wancan sound ɗin da duk wani technical da performance ɗin mu samu ya fi na baya a wancan a yanzu. To wannan ya sa muka zauna aka ƙara meeting kuma aka yi nazari. Shi wanda yake head of director of photographer ya kawo shawarwari irin kayan da yake kallo ya kamata a siya, wanda wasu ma dai kusan duk babu su gaskiya a cikin masana'antar tamu, sai dai a kudanci haka ake karɓo su. Kawai muka ga dai da solution shine duk yanda za a yi mu ƙuƙuta mu ga mun mallake su. Haka aka tura shi ya je duk wani kaya da yake buƙata na ɓangaren hoto da sound muka tabbatar ya samar da su, don mai kallo shi ma ya ga an ƙara matsawa daga yadda ya ga na baya. Wannan shine dalili. To kusan gaskiya ni abin da zan iya cewa, lokacin da muka samar da Labari, kamar yadda na gaya maka, mun kira duk head of ma'aikatanmu, head of photo, DOP, director of photography, mun nemo sound wanda yake heading a lokacin, mun nemo set designer, mun nemo costume designer da duk wanda suke manya-manyan suke heading kowane department haka. So kuma abin da na gaya musu shine kusan ma'aikatanmu ne wanda an saba ana tare kusan shekara da shekaru. To amma abin da na gaya musu wannan karan, wanda zai ƙara bincike ya ƙara yi, muna son mu matsa daga wannan matakin zuwa mataki na gaba. So kowa ya je ya ƙara, wanda zai ƙara nazari ya ƙara, wanda yake da wani abu a mind ɗinsa da yake ganin zai contributing ya gaya mana, in wasu kayan aiki ne mu samar. To kusan gaskiya wannan muka zauna muka yi meeting, muka gaya wa kanmu junanmu, muka kuma ƙarfafi junanmu. So wannan ya sa gaskiya Da aka tashi samarwa, abin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba wani abu ba ne, ma'aikatanmu ne da mun saba da su dama can da su muke aiki. Kawai dai abin da muka sani shine kowa ya matsa daga inda yake, kayan da ya saba aiki da su ya nemi a ƙara upgrading masa. To duk mun yi wannan daga kan mai camera work, sounds, costume designer, continuity assistant director, set designer, duk wanda ka sani ya danganci fim ɗin, kowa ya zo da wannan zeal ɗin. To kusan gaskiya wannan shine nasarar da muka samu a taƙaice kenan.
To bayan nan kuma mun ji irin wannan, sannan muka tambaye shi yaya ainihin zai iya bambanta ainihin karɓan wannan fim a gurin mutane da ainihin makamantansu, domin duk fim ɗin da ya zaka ga cikin ikon Allah, Allah na ɗaukaka ainihin fim ɗin.
Ɗaga shi. Kamar Jamila da Jamilu.
Madalla.
To ɗin ai ya samu karɓuwa.
A ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske.
Gaske sosai kam.
Haka ne. To bari mu ji wani ansa ya ba mu dangane da wannan tambaya da muka yi mishi.
Kullum na samu dama irin wannan nakan faɗi cewa shi fim za ka yi iyayenka ne. Duk ɗan kallo zai gaya maka fim mai kyau, amma bai sai ya gaya maka fim ɗin da zai ɗaukaka ba. Ɗaukaka Allah ne yake ba da ita. Lokacin da muka yi Jamila da Jamilu, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, ana ta fina-finai, aka dinga fina-finai, Allah ya kawo Ga Duhu Ga Haske, wanda shi ma ya samu ɗaukaka da dai sauran wanda suka biyo baya. To lokacin da muke yin fim, duk sanda muka yi fim, in muka fita za mu yi wani, za mu dage wurin labari, wurin kayan aiki da komai da artist ɗin, don a ga an yi wanda ya fi na baya. To amma Allah cikin ikonsa wani ya zo shi ma ya iya tashansa ya tsaya a nan. Baka isa ka kai shi inda Allah bai kai shi ba. To wannan ma gaskiya kusan abin da zan iya cewa a kai shine fim za ka yi shi ne. Ɗaukakar kuma da zai yi wannan Allah ne ya san iya limit ɗin shi. To abin da za mu iya cewa mun yi iya bakin ƙoƙari, mun yi fim ɗin da iya dabarunmu da muke ganin mun yi, kuma Allah cikin ikonsa Allah ya zo ya masa wannan ɗaukakar. To kaga a'a ba mu sani ba nan gaba za mu yi wanda ya fi shi ko kuma a'a iya haka ne, wallahu a'lamu. To abin da zan iya cewa kenan akan bambancin fina-finan da muka yi a baya kamar su Jamila da Jamilu, su Ga Duhu Ga Haske, da kuma shi wannan fim yanzu mai dogon zango na Labarina. To ka san kamar yadda na gaya maka, tun da ɗaukaka Allah ne yake ba da ita, ba za mu iya sanin gaba ko za a iya yi ba ko kuma a'a me ya sa wannan bai ɗaukaka ba wannan ya ɗaukaka.
Ba mu tsaya nan ba, muka ƙara tambayarsa cewa me zai iya cewa masoyansa. Kun san akwai mutane da yawa da suka yi ta jiran Labarina, yaushe za a fara Labarina. Wasu ma sun ce ai an riga an dakatar da Labarina, ba za a sake yi ba.
Ana ta shaci faɗi.
Ana ta dai yi wannan a kawo magana, wannan ya canza, wannan ya canza. To dai mun ji ta daga bakinsa.
In baki manta ba, a muka bashi misali kaman kana cikin kallon talabijin da iyalinka ɗib sai a ɗauke wuta, ba a san kuma lokacin da za a dawo da wutan ba, kuma bayan kila ana shiri ne mai wanda yake al'umma sun na karuwa da shi da makamantansu.
A ɗauke wuta. Suna karuwa da shi, kuma mutane na bibiyan shirin nan sosai. Sai muka tambaye sa me zai ce wa masoyansa dangane da haka. To
Ga kuma abin da yake cewa.
To ina so na farko masu kallon wannan fim su san cewa kamar yadda kake zaune a gidanka baka shirya ba ka ga an ɗauke wuta ba da saninka ba. To kusan haka ya faru a Labarina, kuma mu ma ba da son ranmu muka tsaye da wannan shiri ba gaskiya. To amma mutane ba yadda za ka yi, baka isa ka ba da abin da baka da shi ba. Fim ɗin nan Allah cikin ikonsa wancan karan da muka yi shi an yi zango na ɗaya da na biyu a lokaci ɗaya muka ɗauke su. Kuma da za mu haska shi muka fara shi kusan ko gidan talabijin ɗin sun so sa su haska zango ne na ɗaya su bar na biyu. Muka yi ta dai shawarwari da su kar a yi hakan, Allah ya taimake mu kuma suka ɗau shawarar aka haska shi a tare. To abin da ya kawo delay gaskiya shine tunda labarin Labarina labari ne mai inganci kuma yana da rikitarwa, kuma dole sai ka yi taka tsantsan, musamman ma yanda na ɗaya da na biyu ya karɓu, na biyu, na ukun da na huɗu kana buƙatar ka yi shi yanda zai zo ya fi na baya. To haka ake dai a yi nan a rushe, a yi nan a rushe, har Allah ya sa labarin bai kammalu ba kuma har aka zo aka gama haska na ɗaya da na biyu. To time ya riga ya ƙure, ba mu da fim ɗin nan a ƙasa. Dole muka haƙura muka tsayar da an yi dabarun ma cewa ko a je ana shooting ɗin ana editing ana kawa, muka ga ba za a iya hakan ma za a ƙure mu. To har Allah dai ya sa aka tsai da fim ɗin. To muna ba mutane haƙuri su san cewa ba wai a san ranmu muka tsayar musu ba.
Ba wai don wata manufa ba ce ba, kawai yanayi ne ya sa. Kuma in Allah ya yarda mun ɗauki duk wasu matakai da za mu ɗauka na ganin cewa in an kawo na uku, na huɗu ba zai daɗe ba, za a ci gaba. In an kawo na huɗu, na biyar ba zai daɗe ba, in ma dai ta kama za a ci gaba ɗin. Za mu yi iya yadda za mu yi insha Allahu mu ga cewa ana yin shi ba a samun wani tazara a tsakani insha Allahu. Muna ba su haƙuri kuma muna yi musu godiya da yadda suka bibi wannan shiri kuma suka yaba kuma suke jiran a ci gaba da yi musu. Muna godiya akan wannan kuma muna alfahari da su kuma muna farin ciki akan yadda suke ba mu goyon baya.
To, yanzu dai na tabbata al'umma sun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da amsoshin da babban darakta ɗin kuma Malam Aminu Saira ya baku domin ainihin ku kwantar da hankalinku akan wannan shiri na Labari Na zango na uku da na huɗu da ake yi, wanda yake kuma kun ga irin kayayyakin aiki da kuma wa'yansu sababbin 'yan wasa irin su Daso da suka shigo ainihin wannan shiri ɗin. Za mu ce da Salinga da kuma Amina da kuma ku masu kallon mu, za mu jira lokacin da wannan fim ɗin zai fito, a kasance tare da ainihin Salinga TV, ana subscribing, ana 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 Mun gode ƙwarai da gaske.
sharing, liking, comment. Kuma kada manta ƙararrawar nan ka manta.
Yawwa, in aka yi danna subscribe sai kuma a danna ƙararrawa.
Domin sanarwa, haka. Domin duk shirye-shiryen da za su shigo Salinga TV ya shigo direct cikin wayan mutum.
Mun gode ƙwarai da gaske.